'Yan uwa, labarai sun yaɗu da yawa cewa an kama ni, an tsare ni, musamman wasu kafafen watsa labarai, gidajen rediyo, waɗanda kusan su suka fi yaɗa wannan sharri da makirci a wurin. Sun samu daga lokaci zuwa lokaci suna ta maimaitawa. Wannan maimaitawa nan har ya ɗaga hankalin waɗansu mutane a kai akan wannan abubuwa da suke faɗa. To, da farko ni na biya mutane haƙuri. Ku sani cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai, Allah ya ce ba abin da zai same su shi abin da Allah ya rubuta a cikin littafin su da aka rubuta musu na kaddara. Manzo Allah duk abin da ya ce, duk abin da ya kauce maka ba yi shi dan ya same ka ba, duk abin da ya same ka ba yi shi dan ya kauce maka ba. Saka komai da komai yana hannun Allah. Saboda haka ni gaskiyar magana ba wanda ya kama ni, magana an kakama ni babu. Abin da ya faru shine, bayan an ɗauko wannan case daga magistrate court, cewa bayan lauyoyin gwamnati sun roƙa an ba su, shari'a ta koma hannunsu, cewa yanzu ba da 'yan ɗari ko muke ba, Fityanul Islam, muna yi ne da gwamnati. To suka buƙaci alƙalin, bayan ya tsare ni a wancan lokacin, suka buƙaci a yi transfer ɗin case ɗin zuwa wata kotu ta shari'ar musulunci. Aka kai wajen CR, wato chief registrar, kuma ya yi transfer ɗinta zuwa ganin Upper Sharia Court 1 take na cikin garin Bauchi, wadda kowa ya sani. Aka sa kuma ranar 31 ga watan 5 ɗin da ya wuce, shine na jin ranar Laraba. To Allah da iko, wayewan Laraba ɗin, dama tun kafin lokacin bayan da lafiya, kamar da faɗa ko shaida ne, Juma'a nan kusan ma ba ni na yi ta ba. Na yi ƙoƙarin na yi, Allah bai nufa ba, abin hajijiya ta kama ni. To har zuwa dai ranar da bana jin daɗi, har wayewan garin tari da zazzaɓi na damuna. To sai zanto ban samu halartar kotu ba. To rashin halartar ma da bai yi ba, na tura lauyoyi na sun je, kuma na ce su gaya mu alƙali cewa ba da lafiya, ba na jin daɗi, amma a sa next adjournment, insha Allah na samu sauƙi zan je ni. To duk da na tura lauyoyi na, na faɗi cewa ban da lafiya, amma duk da kashi alƙalin ya ce wannan is a contempt of court, wato na rena kotu ne. Ni shari'a na karanta, na san abin da ake nufi da contempt of court, raina kotu. Na tura lauyoyi na sun je, kuma na ce su ba da uzuri bayan da lafiya, kuma ana buƙatar certificate na rashin lafiya za a kai masa, tunda shi certificate ba abu ne daga kaje an likita ya ganka ko a gida ko a asibiti ba nan da ake rubuta maka, yakan ɗauki ɗan lokaci kafin ya rubuta. Amma duk da haka sai ce wai na raina kotu. Aka ce wai an ba da bench warrant, shine duk da gani a kama ni. Abin ya ni shine ma ni babban abin da ya ban mamaki. Lauyoyi na sun je, na aika, sun faɗa kuma sun tashi sun ce malam bai da lafiya, a bashi uzuri, a ɗaga, in ya so zuwa gaba zai zo. Me ya raina kotu a ciki? Ai wanda ya raina kotu bai je ba, bai aika kowa ba, bai ba da wani uzuri ba, wannan shi ake cewa contempt of court, yana raina kotu. Amma na tura lauyoyi na ma, kai kusan lauyoyi 30 ne ma suka tashi a madadina, wasu ma ba ma musulmi ba ne, suka ce suna wakilta na a kotu. Duk an ban labarin abin da ya faru. Amma abin mamaki aka ce wai na raina kotu. Da hakan nan su kuma makiya da gaji suka dinga yadawa a kafafen watsa labarai, ai an ce a taho da shi ko a raye ko a mace ko menene ko me aka dai irin da abubuwa da suke ta yadawa kenan. To ni tun daga wancan lokacin zuwa ne ba wadda ko dan sanda ko wanda ya zo guri na ce a gashi ana abin ina babu. Mutane ku sani, wallahi duk duniyan nan ba wanda ya sai kare ka in ba Allah ba. Wala duk duniyan nan ba wanda ya sai baka wata makariya in ba Allah ba. Wallahi ni a cikin kariyan Allah nake. Kuma duk abin da yake faruwa nan, abin da ake dabbarawa ya fi ƙarfin tunanin kan aka gaya maka. Allah ne kawai karɓi faɗan yake yi, tun da dama da shi ake yi. Tun da dama mu wannan duk abin da muke muna ƙoƙarin kare janibi ne na Allah, a bashi haƙƙinsa, a bashi haƙƙinsa. To wallahi wanda yake wannan, Allah ba zai taɓa tozarta shi ba. In duk duniyar nan ta taru a kansa, wallahi ba za ta ci nasara a kansa ba. Wannan shine mai yaƙini na. Amma ni abin tausayi kawai shine iyayenmu mata da ƙannenmu mata da sauran masu ɗan raunin abin karsashi ko kuma zuciya, suna ga su yi ta kuka, su yi ta kuka, su yi ta kuka, har mahaifiya na ma hankalinta ya tashi.
Ƙanwata hankalinta ya tashi duka dai da sauransu. Kai, hatta mahaifiya na kamar yadda ta faɗi ba ta da lafiya daga jin irin wannan labarai da ake yaɗa. To wannan su ne ake cutarwa. To cutarwar da ake su kansu kai addu'a, Allah zai karɓa, Allah zai karɓa. Wadda nan kamar ni kan dama na san turban haka take dama, hanya ce mai kaya, hanya ne mai macizai, hanya ne mai kunamai, hanya ne mai kwanabi. In dai ka bi wannan hanyar, dole sai ka samu jarrabawa. Wanda Allah ya ce ashaddu bala'an al-anbiya, thumma al-amsal fal amsal fal amsal. Allah ce waɗanda aka fi jarraba su annabawa, daga su sai wanda suka gaje su, gwargwadon imanin mutum, gwargwadon da ake jarrabansa. Ba ya kace za ka yi addini kawai ka zauna lafiya, ba da taɓa yiwuwa ba ne. Saboda haka nan mutane su kwantar da hankalinsu, ba wani abubuwa a cikin wannan. Allah shi ke ba mu kariya, ba wani mai ba mu kariya sai Allah, kuma gare shi muka dogara. To wanda wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Mai makirci ya je ta yi. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa makaru wa makara Allah innahum yakiduna kaida wa akidu kaida famahilil kafirin amin. Duk abin da suke, Allah yana nasa. Su kulla, Allah ya warware, su kulla, Allah ya warware. Saboda haka nan karku su ba wani abun damu a cikin wannan gaskiyar magana. Yawa, ba wani abun damu da Allah, kada wani ya daga hankalinsa. Amma ni ya da in ce mutane su je, ni ban je ni ba, in ba don rashin lafiya ba. A wancan ma na majistare aka je, da na san plan ɗin da aka shirya kafin a je, na san abin da tun zuwa wajen 'yan sanda. In muka je 'yan sanda duk an gaya mu ga abin da za a yi. In aka je wajen majistare da kai ka remand, na tashi na je. Balle wannan ma da ban san me zai faru ba. Ni wannan kawai an ce an mayar can ne, an mayar a fa shari'a, ban san me zai faru ba. Wani yadda ya gama wani plan shine zan ki zuwa akan ne, akan me zan ki zuwa? A duk wanda ya wannan magana bai mun adalci ba, kuma bai san ni ba. Yawwa, in ki zuwa saboda ne? A'a, Allah ya babu wannan, ba wani dakan nan da Allah. Mutane ku kwantar da hankalin ku, ba wani matsala cikin waɗannan abubuwa. Ku dai ni kiran da nake muku, ku daina yaɗa jita-jita. Alhamdulillah, an gaya min da yawan ku kun je kun taru a kotun, kuma ba abin da ya faru, ba ku ɗaga hankalin kowa ba, ku cutar da kowa ba. To da ba mu kiran da muke muku kenan, ba mu ce ka je ka cutar da wani ba, amma dai zuwan kuma ido mudu ne. Ko ido ba mudu ba ne? Ido mudu ne. Yawwa, ido mudu ne. Allah ya sauwaka.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.